Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya da ma sauran gasanni a nahiyar Turai. Duba da cewar tuni ƙarshen mako ya zo a daidai wannan gabar, kuma da zaran ƙarshen mako ya zo, kasancewar wasannin League League za a fafata. Gashi a ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci akwai ma wasanni da aka fato fito da su na gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila wanda jerin ƙungiyoyi da ke cikin gasar za su fafata. Kama daga Manchester City, Manchester United da ma sauran ƙungiyoyi da ke cikin gasar ta cin kofin FA ta ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. Za mu yi duba na tsanaki dangane da waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya, musamman wasannin da za a fafata a ranar Asabar ɗin nan. Duba da cewar a ranar Asabar ɗin akwai jerin wasanni daga sassa daban-daban, yayin da a ranar Lahadi ma ana sa ran akwai manya-manyan wasanni da za su gudana, musamman a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Wasan hamayya na El Clasico a daidai wannan lokaci. Za mu yi duba na tsanaki dangane da wasannin ranar Asabar, yayin da za mu ɗan yi shige da fice kawai dangane da wasannin Lahadi. Duba da cewar a yammacin Asabar din muna sa ran fidda sabon wato sharhi dangane da wasanni na wato musamman wasan El Clasico. Za mu sharhi na musamman domin wallafa shi a wannan shafi a daidai wannan lokaci. To a wasannin ranar Asabar mu faro daga ƙasar Ingila. Duba da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ita ce kadai babban ƙungiyar da za ta murzale da a ranar Asabar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Chelsea dai za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton da ke ci gaba da gwagwarmaya ni a daidai wannan lokaci. Yayin da ƙungiyar ta Chelsea, idan ka dubi lamarin ta gaba ɗaya, zaka ga cewar kamar ƙungiyar fa ta farfaɗo kuma ta gano bakin zari a duk inda yake a daidai wannan lokaci. Yayin da mai horaswa Graham Potter na ƙungiyar ta Chelsea, bayan jadawali da aka fitar na gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, ya san cewar zai dangana birnin Madrid a karan farko kuma ya tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tarihinta a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Zai fara shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato a daidai wannan lokaci Everton din kenan da ke gwagwarmaya a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda take yunkurin ganin cewa ta tserewa fadawa gasa mai daraja ta biyu a gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Chelsea dai tun bayan wannan nasara da ta samu akan Leeds United da ci ta mai ban haushi da dan wasa Wesley Fofana ya zira, Chelsea ta farfado, ta doke Borussia Dortmund kamar yadda ka gani, gashi ta kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City ta mata duka a filin wasan ta na King Power ma da ci 3-1. Dan wasa Ben Chilwell ya dawo zura kwallaye, Kai Havertz yana zura kwallaye a wasanni da Chelsea take fafatawa. Enzo Fernandez ya fara yin abin da aka ce fano shi zo yi na kuɗin sa fam miliyan 106. Ya fara aikata wato irin wannan rawa ya fara takawa da ya sanya ƙungiyar ta Chelsea ta zuba irin wannan kuɗi ta ce shi a daidai wannan lokaci kenan. Enzo Fernandez yana ci gaba da inganta abubuwa a Chelsea, in ka ga inda ke ba da kwallaye wa 'yan wasan gaba suna zira, kuma abin da ya sa Chelsea ta ci shi kenan. Kuma karawa da Everton wasa ne wanda mun san cewar Everton za ta kulle gida, kuma sai da irin waɗannan kwallaye da Enzo Fernandez suke bayarwa kafin ka samu ka doke ƙungiyoyi masu kwanciya a gida irin su wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Everton za ta kwanta a gida kuma za ta dinga buga dogon ƙwallo, wato long ball a turance, wa 'yan wasan ta na gaba, da kuma za ta dinga amfani da bugun tazara da bugun kusurwa na ganin ta haɗa ƙwallo wa 'yan wasan ta irin su Tarkowski da dai sauransu a cikin tawagar ƙungiyar ta Everton. Akwai aiki kaɗan a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci, amma mai horaswa Sean Dyche ya san hanyoyin da yake bi gabaki ɗaya na ganin ya ba manyan ƙungiyoyi matsaloli, musamman ƙungiyoyi irin Chelsea. Chelsea fa a daidai wannan lokaci idan har ta dage ta ci gaba da samun nasarori a hankali a hankali za ta farfado, kuma ina ganin fa da sauran aiki a gaban ƙungiyoyin irin su Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham Hotspur da ma Liverpool gabaki ɗaya, na ganin cewa a wani mataki Chelsea idan har ta ci gaba da samun nasarori za ta iya kai kanta ga matakin da za ta iya fafutukan neman shiga cikin jerin kungiyoyi na farko. Ko da ba ta shiga cikin kungiyoyi da ka iya dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa ba, Chelsea za ta iya yin wani abin kirki na ganin ta samu tikitin akalla ko da Conference League ne ko kuma gasar cin kofin Europa gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu gani, tunda bayanai da suka fito daga wasu sassa daban-daban sun nuna cewar mai horas da 'yan wasan Chelsea Graham Potter an gan shi a wani wuri yana wato ba da ƙwarin gwiwa 'yan wasansa na ganin cewar su je su lashe gasar cin kofin zakarun Turai. Kaga idan har suka lashe gasar cin kofin zakaru, magana ya riga da ya kare, sun samu tikiti a hukumance na dangana gasar a kakar wasa mai zuwa. Za mu jira mu ga Chelsea a wannan kakar yadda abubuwa za su kasance mata, musamman a karawar da za ta yi a ƙarshen makon nan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Mu dubi wasanni a gasar cin kofin FA a ranar Asabar din. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ne za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley a wannan kakar a wasan wato gasar ta cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Manchester City dai tsohon ɗan wasan ta kuma tsohon kaftin ɗin ƙungiyar Wato Vincent Kompany shine zai dawo filin wasa na Etihad domin ya zo ya tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a karawar da za su yi a gasar ta cin kofin FA. Ko shakka babu, mai horaswa Vincent Kompany ne daga sassa daban-daban yana karɓan yabo na musamman na irin rawar da kungiyarsa ta wato Burnley take taka a wannan kakar a gasar ta cin kofin Championship, wanda su ne a saman teburin gasar ta cin kofin Championship a daidai wannan lokaci. Kungiyar ƙwallon kafa ta wato Burnley za ta yi yunkuri na ganin cewa ta ba da matsala wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda Manchester City ko shakka babu idan ka dubi jerin ƙungiyar guda biyu akan takarda, kasancewar a ƙarshe Manchester City ne za ta iya samun nasara, ita ce za ta dangana zagaye na gaba a wannan kakar na ganin cewar ta shiga zagaye na gaba a gasar ta cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga wannan karawa. Amma ko shakka babu karawa ne wanda mai horarwa Vincent Kompany ko shakka babu zai so ya nuna magoya bayan Manchester City cewa eh, shi ma fa ya fara girma a matsayinsa na mai horaswa, kuma wataƙila idan har Pep Guardiola ya kammala aikinsa a ƙungiyar ta Manchester City, za a nemi Vincent Kompany ya zo ya karɓi aiki a ƙungiyar. Bayanai sun nuna cewar mai horaswa Vincent Kompany ya sauya salo da ƙungiyar ta Burnley take fafatawa. A baya suna buga ƙwallo ne irin na Sindai wanda mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta fice. Yanzu kan fa sun kashe kan ƙwallo, sun kwantar da ita a ƙasa kuma suna buga ta. Wanda hakan ya sanya ake ganin ya bi salo da irin mai horarwa Pep Guardiola ke amfani da shi, kuma wataƙila shine mai horarwa wanda za a kawo ya zo mai gurbin Pep Guardiola. Lokaci ka iya tabbatar da haka, amma mai horaswa Vincent Kompany ya san cewa kara da Pep Guardiola ba fa ƙaramin aiki ba ne, dole sai ya shirya, kuma ko da ya shirya fa dole 'yan wasan sa sai sun jajirce na ganin cewa sun samu wani abu a wannan karawa. Mun ga Manchester United duk da gauraya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da Burnley tai, Manchester United ta samu hanya ta doke, saboda ko shakka babu ba za ka taɓa da nagartar 'yan wasan Burnley da Manchester United ba, ba za ka taɓa haɗa nagartar 'yan wasan wato Burnley da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ba. Amma ƙwallon kafa ne, komai na iya faruwa. Za mu jira mu ga yadda wannan kara zai gudana a gasar ta cin kofin FA tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kazalika ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a gasar ta cin kofin FA za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ne da misalin ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chad a ranar Lahadi. Yayin da ita kuwa Manchester United din wannan wasa da Fulham zai kasance wani babban wasa ne wanda mai horarwa wato Erik ten Hag zai ci gaba da yunkuri na ganin kungiyarsa a wannan kakar ta sake ƙara damammakin da take da shi na lashe kofi. Za mu jira mu ga wannan kara da Manchester United za ta yi a ranar Lahadi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Fulham a gasar ta cin kofin FA. Kazalika a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Arsenal za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Wato wannan wasa da zai gudana da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya, wasa ne wanda mai horaswa Mikel Arteta ne ya furucin cewar gabaki ɗaya jerin wasanni 11 da suka rage ƙungiyar ta Arsenal a wannan kakar wasanni ne gabaki ɗaya wanda a iya cewar wasanni ne na ƙarshe da ƙungiyar ta Arsenal za ta fafata. Ya ce kowane ɗaya daga cikin waɗannan wasanni wasa ne na ƙarshe wanda dole su jajirce. Kamar yadda na faɗa a baya bayan nan, Arsenal fa tana kan mataki mai matuƙar haɗari idan har bata lashe kofi ba a wannan kakar. Komai na iya faruwa, mai horarwa Mikel Arteta na iya fuskantar ƙalubale, duk da cewa a farkon wannan kakar dama matakin da Arsenal take buƙata shine na ganin ta koma fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu jira mu ga Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda dama ne a gare ta. Duba da cewar Manchester City ba za ta fafata wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba, dama ne ga Arsenal na ganin ta ƙara tazarar maki da ke tsakanin ta City zuwa maki 8. Za dai mu jira mu ga yadda Arsenal za ta yi da Crystal Palace, wanda tuni Crystal Palace saboda ɗin gwagwarmaya da take yi tun bayan wasanni a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya bata samu nasara ba shekara ta 2023 ga baki ɗaya, ta sallame mai horas da ita Patrick Vieira, wanda tuni aka mai gurbin Patrick Vieira a daidai wannan lokaci a ƙungiyar ta wato Crystal Palace. Za mu jira mu ga wannan karan da zai gudana tsakanin Crystal Palace da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din a daidai wannan lokaci. Kazalika kuwa a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, Torino za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli wacce ke saman teburi a ranar Lahadi, yayin da Lazio za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma, Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus. A gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya kuwa babban wasa za a fafata a ranar Lahadin, Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Topa. Wannan wasa fa za a ɗebi 'yan kallo a cikinsa. Kuma daga zarar an fafata wannan wasa tsakiyar mako ma, muna sa ran za a sake fafata wani wasan hamayya na El Clasico a gasar cin kofin Copa del Rey. Kaga kuwa Clasico a bayan Clasico kenan. Za mu sha kallo, za kuma mu ji daɗin wannan wasan hamayya da ake fafatawa na El Clasico a birnin wato Barcelona ta ƙasar Spaniya, filin wasa na Camp Nou, wasan Copa del Rey. Wannan wasa ma na gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, filin wasa na Camp Nou za a fafata shi. Amma fa magoya bayan Barcelona kada ku manta, Real Madrid ta fi samun nasara a filin wasa na Camp Nou.
Barcelona ta fi samun nasara a filin wasa na Bernabeu. Duka waɗannan wasanni filin wasa na Camp Nou za a fafata su. Lokaci ne kawai zai iya tabbatar da bayanin da muke buƙata dangane da wannan wasa, amma fa akwai ɗiban 'yan kallo gaskiya. Dan idan har Barcelona ta samu nasara a wannan wasa na El Clasico na gasar La Liga, ta san cewar fa Real Madrid kan fa ta riga ta faru ta kare kurun kus, dan za ta ba Real Madrid maki 10 a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Idan kuwa Real Madrid ta samu nasara, ta warware tazarar da ke tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a saman teburi zuwa tazarar maki 6. Kaga fatan Madrid yana nan kenan na cewa eh za ta iya wani abu a wannan gasa, amma fa shine abu mai kaman wuya, dan Barcelona a gasar cin kofin La Liga ba ita a daidai wannan lokaci. Real Madrid ce a mataki na biyu, maki 9 tsakaninta da Barcelona. Wannan kaɗai ka iya tabbatar maka da cewa Barcelona tana taka rawar gani a wannan kakar. Za mu yi duba na tsanaki dangane da wannan babban wasa na hamayya na El Clasico a wato shari da za mu fitar na gaba a ranar Asabar ɗin nan. Duba da cewar muna sa ran da zarar mun samu cikakkun bayanai dangane da wannan wasanni da kuma lafiyar 'yan wasa, duba da cewar Karim Benzema har yanzu babu wani bayani a hukumance dangane da lafiyarsa. Za mu yi dakon bayanai kuma da zarar mun same su za mu duba na tsanaki tare da yin sharhi na musamman dangane da wannan kara da Real Madrid za ta yi da Barcelona a wasan hamayya na El Clasico a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Za mu jira mu ga yadda waɗannan wasanni za su gudana. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.